الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل 23.
Fasali na 33.
كراماته وبركاته وانقلاب الآيان له فيما لمسه أو باشره صلى الله عليه وسلم.
Cikin abin da za a yi bayani a wannan fasali shine girmamawar Allah ga manzon Allah da albarkan manzon Allah da irin juyawar ainihin abu ya koma ba yadda yake ba, wanda Allah ya yassare shi a hannun manzon Allah, da ma albarkar da abin da hannun manzon Allah ya shafa, da albarkar abin da ya shafi jikin manzon Allah. Wato Imam Alƙali, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙulla wannan littafi kamar yadda aka ji tun a farko don ƙara zaburar da zukatan masoya manzon Allah, don kusato da waɗanda suke jin wani ƙaiƙayi-ƙaiƙayi a zuciyarsu na annabi, to a kusato musu da rahamaniyar manzon Allah, saboda guri ne da duk wanda ya darje Allah ba zai kalle shi ba. Yasa sai alƙali ya ƙulla wannan babi a cikin girmamawar Allah ga manzan Allah, darajar annabi a gun Allah da ma albarkar da ke jikin annabi, albarkar da Allah ya sa a jikin manzan Allah, da yadda Allah yake juyawa manzan Allah abu ga yadda yake fari aka sani sai ya komar da shi baki, ga yadda abu aka san shi wato makaho sai ya mai da shi mai gani, ga yadda aka san rijiya da dartsi ruwanta sai ta koma ruwan daɗi, ga yadda aka san abin sanda ce sai ta koma takobi, ga abubuwa da yawa wanda a haƙiƙa ya saba da hankali da tunani saboda girmamawar Allah ga janabin manzon Allah. To don haka Imam Alƙali ya ƙulla wannan babi nasa. To ‘yan uwa, kuma kafin mu ji waɗannan hadisan da alƙali ya yi gajiyar wannan babi da su, ya wajaba ga al'ummar musulmi mu san irin alkhairan da Allah ya sa a cikin wannan rana ta yau.
Na'am.
Yau ɗin nan wata rana ce muhimmiya a musulunci.
Na'am.
Rana ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ta da suna Yawmul Furqani. Ranar da Allah ya ware gaskiya daga jikin ƙarya. Ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ranar da Allah ya kira manzon Allah da suna wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wata rana ce da dukkan malakutun Allah suna murna da ita.
Na'am.
Wato 17 ga watan Rabi'in a Ramadan. Yau 17 ga watan Ramadan, kuma ta yi daidai da ranar Litinin wadda ita ce safiyar da manzon Allah ya yaƙin Badar.
Na'am.
Ita wannan rana ta yau, ko gashi mu ta kewayo mana 1446 a Litinin ɗin kuma 17 ga Rabi'ul Awwal, sannan gashi za mu karanta Badar ɗin. Wannan karama ce da mu'jizar manzon Allah. Duk musulmi ya wajaba ya san wannan abin da ya faru a wannan ranar, kuma ya riƙe shi a cikin zuciyarsa, ya dinga halarto annabi da sahabbansa. Saboda Allah ya ce Yawmul Furqani ita ce ranar da tun daga ran da musulunci ya ɗaukaka a wannan ranar, musulunci bai ƙara kaskanta ba. Yasa a taya annabi murna da wannan ranar. Ita wannan rana rana ce ta 17 ga Rabi'a ga Ramadan, wadda bayan an dawo daga yaƙin Ushairati ko Ashirati ko Gazwatu Banil Ashira, wanda manzala sallama ya tura cewa a bincika masa wani hali mutanen Makka suke ciki. Sai labari ya zo manzan Allah ga Abu Sufyan bin Harb da tawaga ya ɗebo raƙuma 1000 da laftun kaya, an wuce an tafi ƙasar Sham, za a je a yi kasuwanci. Makiyayan waɗannan kayan Ba su mutum 40 ba. Manzo Allah yana jin wannan labarin sai ya shela a Madina, ya ce to a gaya wa sahabbai su fito a taru waɗancan kayan na Qurayshawa, tunda yanzu uzina Allah yayi izini da ta yaki. Saboda haka to a fito a je a taru waɗannan ayar da niyyar kurun a ƙwace waɗannan kayan. An ce masa bai fi mutum 40 ba, da raƙumi ya fi 1000 da kaya, ai ganima ta zo musulmi. To ko yadda annabin ya zata sai abin ya tabbata, sai Allah ya masa haka. Duk da fa ba a samu wannan yaƙin an kai ga yadda ake da buƙatarsa ba, amma kuma buƙatar ta samu. Me ya faru? Abu Sufyana ya wuce da shi da jama'a, an je an yi laftu an dawo. Manzo Allah ya shela kwata-kwata mutanen da suka fito tare da manzon Allah. Shi yasa ba a kallafa wa kowa ba, kuma Allah bai zargi kowa a cikin sahabbai waɗanda ba su je Badar ba, saboda kawai cewa annabi su taho a zo a taru waɗancan kayan a kwaci, ba da niyyar yaƙi ba. Mutum 313 ko da 14 ko da 15 ko da 17 wanda a bara mutum 200 da kusan 40 su ne mutanen Madina Ansaru, mutum 87 su ne mutanen Makka wanda annabi to da su muhajiruna, ɗan ƙalilan su ne daga Ausu da Khazraj. Sai aka fita, mutum biyu ne suke da doki, daga Zubairu bin al-Awwami sai Miqdad bin al-Aswadi, su kadai suka da doki a cikin mutum 300. Su kuma sauran jama'a an hau aƙalla da raƙuma guda 40, raƙumi 40. Manzo Allah sallama shi kadai da Sayyidina Ali da ɗaya daga cikin sahabbai su uku suka dinga hawa raƙumi ɗaya. In annabi ya hau ya gaji sai ya sauko, sai Sayyidina Ali ya hau, annabi ya kora sai ya sauko, sai ɗaya sahabin ya hau, haka suka riƙa yi da manzo Allah har aka je filin Badar. So da haka Allah bai zargi kowa ba, ba da sirman yaƙi aka fita ba. Ana zuwa sai labari ya isa wa Sufyan bin Harb cewa ga Muhammad ya taho da jama'a, za a zo a ƙwace wannan ayar. Sai ce haka za su yi mana, sai ya karkatar da ayar, ya ce a bi ta gefen dutse, aka bi ta gefen hanya, sai suka wuce sai Badar. Suna tafiya sai ya ɗauki wani daga cikin jama'a sai ce je ka garin Makka ka yi mana ayar, ka gaya musu dukiyarsu da kayansu da jama'arsu, ga Muhammadu ya tare mu, saboda haka su kawo ɗauki. Ana ba da labari wanda ya tura shine Damdam, sunansa kenan, kai daga jin sunansa ka san babu rahama, shine mummunan wannan ɗan aiken Damdam. Aka tura shi zuwa garin Makka, yana zuwa Makka ya hau dutsen Safa ya kwalla ƙara, ya ce wa laƙama wa laƙama, yana ihu yana kuka. Ya ce kuna da labarin Muhammadu ya tare ayarinku, dukiyarku da abin da kuka mallaka da kayanku ga can a gurin Muhammadu, ku kawo ɗauki. Kaf garin Makka babu wani mutum da bai fito wannan yaƙin ba, sai da mutum 1000 suka taru akan manzon Allah, suka yo ganganku, suka yo ayari, aka fi fito za a zo a karɓe wa'annan kaya daga wajen annabi. To ana zuwa, manzo Allah yana zuwa Badar, su kuma Abu wato ainihin Abu Sufyana sun wuce sun bar wannan filin. Shi kuma Abu Jahal da su Umayyatu da su Utubatu da su Shaibatu da su Walidu an ce wallahi ko me za a yi sai an buga wannan yaƙin. Mu zai tara abin hadda raini shine sai suka fito kunsu da kwarkwatar su kuwa. Ana tahowa suka taho bakin wannan Badar, suka tarar ayari sun kauce. Abu Jahil ya ce ai sai an sha giya, sai an yi ɓanna, sai an yi kaza, kuma gobe sai an yi yaƙi. Saboda ba gudu babu ja da baya. Manzo Allah sallama yana jin wannan labarin da ya faru, shine sai ya kirawo jama'arsa ya ce to ina so in gaya muku gaskiya, ni ba da yaƙi na fito ba, dan a cikinsu mutum da yake da gariyo mutum biyu ne kawai, gariyo na faɗa mutum biyu ne. Ya ce to ni ba zan iya yin yaƙi da waɗannan jama'a ba, amma wanda duk yake sha'awa ya koma gida ya je na halatta masa. Nabiyar rahmati kenan, ya je na halatta masa, ba zan yaƙi ba. Sahabbai suka ce ina fadainaka ya Rasulallahi, ai mu ran mu fansa ne akan ka ya Rasulallahi.
Ai ba za mu bakka ba. Manzo Allah ce to shikenan. Gari da dare yayi, sai manzo sallama ya raba tawagar tasa gida biyu, ko ya raba ta gida biyar. Gida na farko mai wato ainihin muqaddamar shine sai ya sa Sayyidina Ali a gaba. Na baya wanda ya tsaya daga baya sai ya sawo Miqdadu, Sa'ad bin Ubadata, sai ya ce ya tsaya shi ya riƙe masa tawagar baya. Mayamin din daman sai ya sa wato ainihin Sayyidina Urwatu bin Zubairi. Ɗaya hagun damar tasa sai ya saka Miqdadu bin al-Aswadi, ya ce shi ma ya riƙe masa wannan gurin. Tsakiyar battan yaƙin sai manzo Allah ya shiga cikin wannan tawagar, sai ce to a fito. To shine gari yana wayewa, manzo Allah ya raba ya ce ga yadda za a yi. To sai kuma ya shiga munajati da Allah, ya faɗi yana mai sujjada, yana mai gaida Allah, yana mai kai kuka gurin Allah, yana ya Ubangiji, wannan su ne iyaka musulman da suka yarda da kai. In ka bari aka kashe mu a nan to musulunci fa ya ƙare, kuma kai mun fa alƙawari ya Ubangiji, to alƙawarin nan naka ya tabbata. Har mayafin annabi yana faɗuwa, sai dina Abubakar ya zo ya jawo manzo Allah mayafinsa, ya mayan masa ya ce ya Rasulullahi, har yau baka daina shaida wa Allah ba abin da zai maka? Ya ce a'a, ai shi yayi alƙawari ne masa kuma zai man. Istassagi suna rabbakum fastajaba rabbukum ne anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifina. Yace ai alƙawari Allah ya yi, shi yasa nake tuna masa alƙawarin ba dan ya manta ba. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i za da'ani falyastajibu li. Koya maka annabi yake yi da musibar ta taso to tunkari Ubangiji. Kenan gari ya waye, sai aka fito mubaraza. Fitowar da aka yi sai suka ce to ai kafin a kwafsa akwai wani abu da ake kira mubaraza. Ita mubaraza shine wani daga nan ɓangaren ya fito, wani daga nan ɓangaren ya fito, sai kowa mutum ɗaya taso, kowa mutum ɗaya taso, sai a fara kwafsawa. Wanda aka kashe na ɓangaren ku, in an kashe na ɓangaren ku yana nuni ishara da cewa za a yi galaba ne akan ku a yaƙin nan. Ina fata an gane. In nan aka kashe to kuna da ƙarfin gwiwa nan zai yi nasara, wato wani tafa'uli ne suke yi idan za a yi yaƙi. To ana fitowa sai Utubatu bin Rabi'a ta ya fito, sai Walidu ɗansa ya fito, sai Shaibatu ɗan uwansa ya fito. Sai ce idan da wanda yake da imani da Allahu da Muhammadu shi ma ya fito. Yo ba sai sahabbai su dama neman mutuwa suke yi, yadda kake jin daɗin rayuwa haka suke jin daɗin mutuwa. Sai suka zaburo suka ce ba da ku zami ba, da danginsa zami. Suna nufin manzon Allah. Ƙiyayyar su ce da annabin ba ta iya rakuwa, kuma har yanzu haka abin yake. Gashi wanda suka tsaya manzo Allah suka ce ba da ku muke ba, ya turo danginsa ba ku ba. Haka suka gaya manzo Allah a filin yaƙin. Manzo Allah ya ce ku dawo ku zauna. Ina Hamzatu bin Abdul Muttalibi? Eh ga to ga babana. Sai ya turo Hamzatu, ya ce ina Ali bin Abi Talib? Yace labbaika wasu adaika, to ga kanina kuma sirikina. Sai ce ina Ubaida ibn al-Harisi? Yace labbaika wasu adaika, ya ce gani. Yace to fito. Sai ce to ku ne muku izini ku tunkare su. To sai fa aka fara bugawa. Sai dina alkankace me wannan ya ɗauke kan Shaibatu. Hamzatu ibn Abdul Muttalib sadaukin Allah. Mahaifiyata tana son Hamza, takan ce in ka je ka gaishe mun da Hamza. Yana zuwa Hamzatu sai ya sami wato Utubatu ya gantsara masa tsara, ya gantsare kafin ka ce mai wannan ya ɗauke wuyansa. Shi Ubaidatu ne suka yi artabu da shi da wato ainihin ha wato shi a Shaibatu suka buga, aka yi jina-jina. Sai jina Ali da sai jina Hamza suka zo suka ɗauke sai jina Ubaidatu suka ja shi gefe, sai suka yi kan wancan wato Shaibatu ɗin. Su biyu suka ƙaddamar suka daddatsa shi. To alama ta cewa kenan me musulmai suna da me, suna da nasara. To daga jin haka, ganin wannan abin ya faru a cikin minti kaɗan, sai hankali ya tashi. Kafirai to Abuja to ko haƙura za a yi ne, ina sai shaidan ya danno.
Yana fito musu a sura ɗaya daga cikin wasu daga cikin sahabbai kafin ya musulunta. Sai ce da su, a ku yanzu dan an yi wannan za ku ji tsoro? Kai Allah ku zo mu je, ni ma da jama'a ta zan taimaka muku. Shikenan sai suka bushe dan fa inni jarun lakum da Allah yake faɗa, ai ni nan naku na jikinku. Suka bi shi. Ana fara wannan fara yaƙin, za a fara, manzo Allah ya kalli sama ya ce Allah lokaci yayi. Subhanallahi, subhanallahi. Ai a lokacin shedan kawai yana gani kawai sai ga mala'ika 1000 da kayan yaƙi da komi da fam, kowane mala'ika zai iya tashin duniya. Sai Allah ya turo wa annabi su 1000, su 1000 sai ya turo wa manzo Allah su. Manzo Allah ya ce da manzo Allah to ga suna ya Rasulullahi. Shine sai manzo Allah sai ya ɗibi ƙasa sai ce sai huzamul jam'u wal yaluna dubur. Yana ɗiban ƙasa kawai sai ya watsa musu. Yana watsawa sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ya rama. Wannan ƙasar shine tiya gas ɗin farko da aka fara yi a duniya. Yana ɗiba ya watsa musu sai idan kowa ya cika da ƙasa suka dinga buge junansu. Nan kuwa ga mala'iku, kana tsaye kayi kan mutum yana doki da makami, kai ko ba komai a hannunka kai kansa, ko sai da kansa a ƙasa ya faɗi. Mala'iku ne suke dinga ciccire kawunan, da mala'iku ake yaƙi a wannan lokacin. Sai da aka yi wannan battar, aka buga aka buga, wato a daren da manzo Allah ya sai da yi wata mu'ujiza ta gaibiya. Domin kafin a fara yaƙin sai da annabi ya kewaya da sahabbai ya ce nan gurin, nan a nan za ku tsinci gawar wani in mun gama yaƙin, nan gun a nan za ku ga gawar wani in mun gama yaƙin, nan gun a nan za ku tsinci gawar wani in mun gama yaƙin. Sai ayyana Mustafa Masari a ƙauyen, ko ina sai da annabi ya nuna inda zai mutu da yadda za a zo a same shi in an gama yaƙin. Kaga alimun bima fil gaibi halat kitamihi, yana baka labarin gobe abin da za a yi. Yanzu ga shi ya baka labarin za a kashe su ko za a tsinci ga wasu a nan gurin. Banda Rasulullahi babu mai haka. Wannan wata gaibiya ce yake ba da labari da ita. To ana gama wannan yaƙin, gari ya waye, aka yi buga, sai da aka kashe mutum 70 a cikin waɗannan Qurayshawa. Abu Lahabin ne kaɗai bai fito wannan yaƙin ba, shi kaɗai aka bari bai fito ba. Amma duk mutum 70 ɗin nan daga cikinsu akwai duk kafiran nan wanda suka tsaya wa manzon Allah, suke damun annabi. To a shekara ta biyu ɗin nan da aka yi wannan yaƙin, shine shekara ta biyu daga hijira aka yi wannan Badar ɗin. To a wannan gurin Allah ya kai wa manzon Allah ƙarshen su. Ana gama yaƙi, kowa da an je an duba sai a same shi gagawar sana a gurin. Inda annabi ya faɗa, ko ɗan yatsansa bai wuce gurin da annabi ya faɗa ba, ko ɗan yatsa bai tsallake da yadda annabi ya nuna cewa wani a nan za ku samu gawarsa. Kuma da ana gama yaƙi aka zo aka tsinci gawar kowa a wannan gurin. To ana gamawa sai manzo Allah ya ce to abin da za a yi musu, akwai rijiyar Badar, bi'ru Badar, dan ita Badar ɗin sunan ma rijiyar ne. Manzo Allah ya ce to ku ja su, ku je ku jefa mun su a ciki. Aka ja gawawwakin nasu, aka je aka jefa gawar a cikin wannan rijiya. Sai manzo Allah sallama ya tsaya a bakin rijiyar yake cewa ya aba jahalin, ya shaibatu, ya utubatu, ya walidu, kun ga abin da na faɗa muku daga wajen Ubangiji na ko ba ku gani ba? Sai sahabbai, sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, yana taɓa rigan manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ai sun mutu ba sa ji. Manzo Allah ya ce ma antum bi asma'a minhu, wallahi ba ku fi su jin abin da nake faɗa musu ba. Ya ce to azabar wuta da la'antar Allah ta ƙara tabbata a gare ku da ku da duk dangogin ku masu tauye alfarmata da darajata, duk ire-iren ku, to azaba da musiba ta Allah ta tabbata a gare su. Wannan yaƙin mutum 14 kawai na musulmai aka kashe a mutum 316, su kuma a mutum 1000 da wani abu, mutum 70 manzan Allah ya kashe. Ganin an kashe waɗannan duk gawawakinsu a ƙasa, sai gudu, runduna ta tarwatse malam, sai gari ya ɗauke, sai aka tashi, sai yaƙi ya karye, sai gudu suka dinga zubar da kaya da maka. A nan ne ganimar da ba a taɓa samu ba aka same ta. Ita ce ganimar farko da musulunci ya samu, kuma tun daga wannan faɗan Sai razani na musulmai ya shiga cikin kafiran duniya. Yaya wanda ake ganin sun kai kimma a kafirci, sun kai kimma a ƙiyayyar annabi, yau kuma an zo an ga gawarsu a ƙasa, an ma ja su an jefa a rijiya, ga musulunci sai ɗaukaka yake yi. To duk maƙotan Madina da mutane na nesa sai suka riƙa towa suna musulunta. Ba sai musulunci ya dinga ƙarfi ba. Tun daga wannan izzar da musulunci ya samu har yanzu musulunci bai ƙara yin ƙasa ba. Shi yasa ake ce mata yawmal furqani, yawmal taqal jam'an, ran da Allah ya haɗa wannan karabatta tsakanin ƙarya da gaskiya. To Allah tabaraka ta'ala ya karya kafirci, musulunci ya faɗaɗa, aka samu ganima, aka samu makaman yaƙi. To tun daga nan Allah tabaraka ta'ala ya ƙarfafa musulunci. To kuma wannan ɗin ya faru ne a irin wannan rana ta ranar 17 ga watan Ramadana, kuma a ranar Litinin irin wannan ranar tamu. Kuma Allah ya maimaita mana, Allah ba mu albarkan manzo Allah. To wannan rana ce kaɗan daga abin da ya faru a wannan yaƙin na wannan rana ta Badar. To duk musulmi ya sani a wannan rana, ka ji dai yau gajin ranar da aka yi. To ko yaya in ta zo sai Allah ya tuna maka. In Badar ɗin ta zo a irin wannan yanayin zafin, mutum yana tafiya kafarsa na ɗaɗewa a ƙasa, a irin wannan sahabbai suka fito suka bi manzo Allah. Zafi irin na da ba na yanzu ba. A haka suka fito aka yi wannan karan battar da su tare da manzo Allah. Dan Allah a imaninka ya kake tunani inda kana nan? Kana kasa fita yanzu da rana, kana kasa mu'amala, kana kasa kaza saboda zafi. To kuma a ce Muhammad yayi kira, ka bar ka manta zafin ranar ka fito cikin rana tsaka. Ai wata gayya sai a alkiyama. Ranar za a ga manzon Allah. Allah ba mu albarka annabi. Wannan ranar da kowa ya tuna ta kuma ya ji ta a jikinta yau ranar Badar, ranar da annabi yayi nasara, ranar da musulunci yayi nasara, ranar da musulunci ya ƙarfafa. To dan haka duk musulmi ya ji ta a ransa kuma ya ji yana ƙaunar wannan rana, sannan ya taya annabi murna idan masoyin annabi ne. Allah ka bara mana san annabi.
نعم.
To fasali na 23 da zai bayani akan karamar da girma da albarkar manzon Allah da juyawar ainihi ga manzon Allah cikin abin da hannun manzon Allah ya shafa ko abin da ya shafi jikin manzon Allah.
قال أخبرنا أحمد بن محمد قال حدثنا أبو ذر الهروي إجازة.
Ijazatan, ai ijaza ce aka yi masa.
قال وحدثنا القاضي أبو علي
Sama'an shi kuma ji yayi sama'a ce.
والقاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغيرهما.
Wa gairuhuma. Suka ce
حدثنا أبو الوليد
alqadi haddathana Abu Dharr al-Harawi.
حدثنا أبو محمد إسحاق وأبو الهيثم قالوا حدثنا الفربري قال حدثنا البخاري.
Haddathana Abu Rabri al-Imam al-Firabri wani malami ne muhaddisi kuma faqihi, malamin fikihu ne kuma malamin hadisi ne. Saboda haka shi mas'aloli ba su fiye cakuɗe masa ba, saboda shi malamin hadisi ne kuma malamin fikihu ne kuma almajirin Imamul Bukhari ne, ɗan garin su Imamul Bukhari ne. Domin sanda ma yayi wafati kusan 131, Imamul Firabri sanda ya wafati 131, kaga a ƙarni na uku kenan aka yi shi. Yana cewa shi ne na ƙarshe a cikin mutum 90,000 da suka rawaici Sahihul Bukhari a hannun Imamul Bukhari. Shi sau biyu ya naƙalci Buhari a gurin malaminsa, kuma galibi ruwayar Imamul Buhari ta ƙarshe da tar saura a duniya ita ce ta Imamul Firabri ɗin nan, ruwayar Firabri Abu Abdullah. To shi Firabri almajirin Buhari ne. Kaji Buhari yana da almajirai da suka karɓi littafin sahihi a hannunsa sama da mutum 90,000, sama da mutum 90,000. To shi Firabri shi ne na ƙarshen su. To Firabri ya ce Malami na al-Imam Buhari ya zantar da ni.
البخاري. حدثنا يزيد بن زريع.
Buhari ya ce Yazid bin Zurai'in ya zantar da ni.
قال حدثنا سعيد.
Sa'idu ya zantar da ni.
قتادة.
Shi kuma ya karɓa daga Qatadatu, shi kuma daga Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن أهل المدينة فزعوا.
Yace Anas dan Maliku, wato tsakanin Buhari da manzo Allah anan mutum biyar ne. Yana daga cikin khumasiyatul Bukhari, wato hadisan da Imam Bukhari tsakaninsa da Annabi mutum biyar ne. Yake cewa Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa
أن أهل المدينة فزعوا مرة.
Wata rana mutanen Madina sun ji tsoro, sun firgice a wata rana.
فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا لأبي طلحة كان يقطف.
Aw bihi qidafun, ya ce ana zaune sai aka ji wata irin tsawa a Madinar Annabi. Ba sai kowa ya gigice ba, aka shiga cikin tashin hankali da damuwa, ko mayaka ne suka kawo mana hari a bayan gari. Aka gigice, sai aka fara haɗa barada, wani aje a gaya wani aje, aka fito aka taru, aka yi gangan ko za a je a gano wai menene yake faruwa ne. Kafin su zo, fara kiba Rasulullahi sallama a farasan li'abi alhata, sai Annabi sallama yayi wuf, yana jin karar sai yayi wuf ya hau wani doki ana kiransa Mandubu, sunan dokin na Abu Talhata Mandubu. Kawai manzo Allah ya tarab ya hau kan dokin, ko siddi babu, ya fizgi dokin ya wajen wannan karar. Sadaukin sadaukai kenan. Nan an tara ana jiran sadaukai da wani da wani su zo a je a gano menene shi, har manzon Allah ya tinkaru wajen. Kana ya kadifu dokin fa da baya iya su kwana, ko gudu dokin baya yi, irin dokin nan ne mai agara wanda ba zai iya tafiya ba. Aw bihi qidafun, ko kuma a cikin sa yana tare da alafa, abu da ake cewa alafa, dokin da baya iya komai.
وقال غيره يبطأ.
Wasu koma wani malamin cewa ai yuba, dokin yana tafiya da sannu da sannu, baya iya gudu.
فلما رجع قال.
Ai manzo Allah da ya hau wannan dokin, irin doki ne da aka yashashe da shi haka, to ba shi da amfani, ba zai gudu ba, ba zai sukuwa ba, ba zai kaza ba. To kuma manzo Allah yana hawa dokin, kawai sai ga manzo Allah ya dawo daga kan dokin asu kwane, doki ko mashin kuɗi ko linzami babu.
قال.
Sai manzo Allah ya ce,
وجدنا فرسك بحرا.
Ai ina hawa dokin an canja mun shi, yanzu ya koma kogi ne ma saboda gudu. Qalbul a'yani, dokin da duk an yi an yadda cewa baya iya gudu, baya iya taku, yau kuma gashi manzon Allah ya haushi, Annabi ya ce ya fi ruwa gudu.
فكان بعد لا يجارى.
Tun daga wannan ranar ba a iya tsere da wannan dokin. Duk wanda ya hau dokin to so dokin ya riga kowane doki. Kalbul a ayani ta Annabi ta shige shi, an juya shi daga yadda yake ya koma ba yadda yake ba, kuma a take. Saboda me? Barakatuhu, albarkar manzan Allah ce a jikinsa. Shi yasa an kana da imani, duk abin da aka ce na Annabi ne ka yadda ya fi ka, ya fi ubanka. Albarka ce. Na Abu Talhata ne, sahabi ne da girman darajarsa da martabarsa da muƙamansa, amma baya iya amfanuwa da shi. Ran da ya hau Annabi sau ɗaya hau, shikenan sai ya fi kowane doki. Saboda me? Albarkar Annabi. A jikin mai albarka ake samun albarka. Allah ka ba mu albarka Annabi.
ونقص جمل جابر وكان قد أعيا.
A wani lokaci Annabi sallama ya taɓa zungurar raƙumin Sayyidina Jabir bin Abdullahi, wa kana qad a'aya. Shi ko wannan raƙumin ya kasance yana da tarna, ya tsufa, ya gaji, ya kasa komai.
فنشط.
Sai raƙumi ya zabura.
حتى كان ما يملك زمامه.
Sai da Jabiru ya kasa mallakar wannan raƙumin saboda linzamin baya ji. Raƙumin da baya iya komai, ba a iya tasarrufi da shi, amma daga zungurin Annabi sai ya mance komai saboda yatsun Annabi ya taɓa shi. Ya kuma yatsun da Annabi yake sa ƙafarsa a cikinsa, wannan taɓawa Annabi yayi, yana taɓa shi ya manta komai saboda arzikin Annabi ya shafe shi.
Wasana a misla zalika bi farsin lija'il al-ashja'i. Haka nan manzo Allah sallama yayi irin wannan zugurin ga raƙumin da dokin nan na Ju'ailul Ashja'i.
ففقها.
Bi makafaqatin, annabi ya buge shi da wata 'yar bulaliya da take hannun manzon Allah.
وبرك عليه.
Wa baraka alaiha, wa baraka ya durƙusa, baraka durƙusu, baraka ya sa albarka. Kaga sai larabci kenan. To ba wa baraka ba ne, in ka ce wa baraka raƙumi ya durƙusa, a'a, da annabi ya buge shi da tsimingiyar wa baraka alaihi, sai manzo Allah ya ce Allah maka albarka wannan raƙumi.
فلم يملك رأسها نشاقا.
Tun da manzo Allah ya masa wannan bigin ya ce Allah ya ma albarka, sai ya zama na dokin da ya dinga wata dara yana nishaɗi, annabi ya taɓa shi ya sa masa albarka. Hatta la yamliku zima ra'saha, har sai da ya zama na shi Ju'aibul Ashja'i baya iya tasarrafa wannan dokin.
نعم.
Wa ba'a min badani habis na ashara alba, godiya ce ma, godiya ce wannan dokin da manzo Allah ya buga, shikenan kawai daga wannan dukan sai nishaɗin ta ya shiga, sai aka dawo mata da rayuwarta. Kai ba ma rayuwar ba, sai ta yi ciki, sai ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa, sai da ya siyar da ƴaƴan wannan daga wannan bugun na Jibril ma ya bugu aka yi ciki. Bare Muhammadu Zati.
Alaihi wasallam.
Kawai sai wannan dokiya ta dinga haihuwa, wannan godiyar, sai da ya sayar da dokuna a jikinta ƴaƴanta wajen sama da dinare ko dirhami 12,000. Albarkar annabi ya buge ta, albarkar annabi ya ce Allah ya mata albarka. Albarka sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
وركب حمارا.
Ta ƙufan wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau wato jakin wato Sa'ad bin Ubadata, ya hau wannan dokin ga ƙufan wanda yake yana da anafa, baya iya tafiya shi ma.
فرده هملاجا.
Sai manzon Allah ya mai da shi mai gudu.
لا يساعد.
Ba a tsere da wannan jakin. Kaga ga yadda abu yake, amma manzon Allah ya canja shi, shine qalbul a'yani. To yana daga albarkar da Allah ya bawa manzon Allah, yana daga albarkar darjantawa da Allah ya ba annabi. Duk abin da ya shafi annabi mai albarka ne, kuma duk abin da ya shafi annabi sai kaga ruwan albarkar Allah tana zuba a cikinsa.
وكانت شعرات من شعره في قلنسوة خالد بن الوليد.
Sallallahu alaihi wasallam. To fa an zo wajen albarka kuma. Ga albarkar ta manzon Allah. A cikin kwalkwalin hular Khalid ɗan Walidu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya sanya gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hularsa. To bara fa ka ji yadda su sahabbai suke ganin waye Muhammadu. Ba kai da kake karanta sirar da Qur'anin amma zuciyar tana daɗa zama ta Fir'auna ba. Saboda Abu Jahil ne yake gogarka, shi yasa baka ganin girman Annabi. Su irin su Khalidu mantawa suke da komai inda Annabi Muhammadu. In abu ya shafi manzon Allah to ba sa raini, ba sa ganin wani abu kuma bayan wannan abu. Khalid bin Walid ɗaya ne daga cikin wanda ake masa kirari da Asadullahi, bai da wata takama da alfarma sai gashin Annabi, gashin jikin manzon Allah. Khalid bin Walid fa sai ya ɗauki gashi da ake manzon Allah aski sai ya sa a cikin hularsa. Falan ya shahadu da haƙi talan, bai taɓa fita yaƙi da wannan kwalkwalin a kansa ba, face sai ya samu nasara albarkar gashin Annabi Muhammadu.
بها قتالا. إلا رزق النصر.
Wannan gashin fa na manzon Allah, shi wato gashin Annabi ba irin sauran gashi ba ne.
Na'am.
Shi gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da inuwa, in ka sa shi a rana baya inuwa, kuma in ka sa shi a wuta ba ta ƙuna shi, kuma tofo ike yana girma.
Na'am.
Haka gashin manzon Allah yake. Shi ya sanya Ahmad bin Hanbali yana siyaharsa ta neman hadisi, sai ya haɗu da ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Sayyidina Huzaifa bin al-Yamani, sai ya ɗauki gashin Annabi da yake gurinsa na babansa ko na kakansa Huzaifatu, Sai ya danka ya ce na yi mafarki da annabi yau da daddare, ya ce min mafi tsarkin halittar Allah a doron ƙasa zai zo gurina, kuma in ya zo in ɗauki wannan abun in bashi. Ahmad bin Hanbali tun da rana ta fito ba wanda ya zo gurin jikan sai na Huzaifatu sai Ahmad bin Hanbalin a doki. Ya ce tsaya bawan Allah, hanya ce ta biyo da kai zaka wuce. Ya ce to na yi mafarki annabi ya ce mafi girman halittar Allah a yau zai zo, kuma in ya zo in ɗauki amana da take hannuna in bashi. Ahmad bin Hanbalin ba sai ya rikito daga kan doki ba, ya fashe da kuka ya ce ni, ya ce i mecece ajiyar? Sai ce gata sha'aratun min sha'ari rasulillah. Ya ce gashi ne daga cikin gashin manzan Allah. Ahmad bin Hanbalin ya fashe da kuka. Yanzu shi har ya kai wannan matsayi a halaran manzan Allah. To wannan gashin na Ahmad bin Hanbalin shi ya riƙe sanda ya zo zai wafati. In Ahmad bin Hanbalin zai fito sai ya sa shi a yanki a mayani, sai ya sumbata, sai ya shafa, ya goga a fuskarsa. Da ya zo zai wafati ya kira ɗansa Abdullahi ya ce in na mutu ka ɗauki wannan gashin ka sa shi a cikin likkafani na, in na mutu zan je wa Allah da wannan abu. Shi kada ya ishe ni hujja a gun Allah. Ahmad bin Hanbalin hadisi miliyan 1 ya haddace na manzon Allah. Hadisai miliyan 1 ingantattu da raunana miliyan 1 ya haddace, amma ce ba ta su nake ba, ta gashin kan annabi nake. Kai ana rigima da kai wai takalmin annabi. Anya ka san sunna kuwa? Ahmad bin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a fa ya ce mafakarsa abun Allah wannan silin gashin na annabi. Sai na Muawiya akai fa farci na ma'aikin Allah da aka yanki, shi ya tattara ya ajiye ya daga, ya ce idan ya mutu a tisa shi, a zo a sami gefen idansa ko kan idansa a lulluɓa masa, a danne masa shi da auduga, a ɗaure masa. Da aka yi far manzon Allah ya tafi wajen Allah. Aka yi farce na manzon Allah. La hawla wala quwwata illa billah. To sirrin nasarar Khalid bin Walid wannan gashin da yake kansa na manzon Allah. Kaga a nan akwai tawassuli da annabi, akwai istigasa da manzon Allah, akwai at-tabarruk bi asarin nabi, neman albarka da abin da ya shafi annabi Muhammad. Khalid bin Walid ma dan bid'a ne, shi ma bai san ayoyin Qur'ani ba, shi ma bai san hadisan manzon Allah ba, bai san darajar dan adam ba, shi yasa ya yadda gashin kan annabi yana da daraja. Gashi na kowa ba najisa ba ne ba, farce na kowa ba najisa ba ne in an yanke, amma Khalid bin Walid ya sa a gashin sa yake yawo da shi, yake tunkafan nasara, har yake ganin nasarar da yake ci a yaƙi da gashin kan annabi ne. Khalid bin Walid shi ma dan bid'a ne, shi ma bai san darajar annabi ba, shi ma bai gane girman musulmi ba. Lam yakhluqul khallaqu khalqan mislahu. Wallahi Allah bai yi halitta irin annabi Muhammadu ba. Wai ni ma shin me yasa ake wa annabi haka ne? Dan Allah me yasa? An ce iyayensa ga inda suke, har yau jayayya ake da su akan su yadda da matsayin iyayen annabi, sun ki yadda. An zo an ce matayensa ba duka ne za a amince musu ba. An ce abokansa da yake tare da su ba za a yadda da su ba. An ce jikokinsa babu su. An ce ka je gurinsa ba shi da amfani. An ce a kira sunansa ba za a ce da shi sayyidu ba. Yanzu an zo abin da ya mallaka ma na asarinsa shi ma sai an ba an daddake. Anya anya akwai imani, akwai imani a zuciyarka. In ana faɗin manzan Allah ba a kawo kowa. Duk abin da aka ce na manzan Allah ne ya fi na kowa. Da kana da matsayi a gun Allah kamar wannan abin da ya ba wa annabi kai.
Kai ko ka san khiratu khalqillahi ne, duk abin da Allah zai bashi sai da ya zaba. Wanda ya fi komi shi aka hada aka tara aka bawa annabi. Wallahi da wani abu da ya fi takalmin da an bawa manzon Allah wannan abu ya zama shine takalmin. Amma wai har yanzu ba a ƙyale manzon Allah ba, ba su ƙyale annabi ba, ba abin da za a taɓa ransu ya ɓaci sai ka ce annabi Muhammadu. Da ka faɗi shi yana da daraja da girma, to ka jangwalo musiba su a gurinsu. Ka faɗi darajar manzon Allah, ai shikenan ka zama abokin rigima, shikenan ka zama maƙaryaci, shikenan ka zama ɗan bid'a. To ba za mu daina faɗin girman annabi sai dai ku mutu. A hasidahu mutu illa an shakka an kadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da baƙin cikin ƙaunar da muke wa annabi za ku mutu.
Insha Allah.
Mu kuma san annabi shine ajalinmu. In Allah ya yarda ƙaunar annabi ita ce ajalinmu. Da sansa za mu mutu. Mu je wa Allah muna sansa, muna ƙaunarsa, muna begensa, kan mun ba da ranmu saboda shi, haka muke so. Ba mu je muna cewa bai kai ba, bai isa ba, bai je ba, ba a kai ba. Da madda'atun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi'ta madahan fihi wa takimi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadarihi ma shi'ta min izami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rabu annahu natiqun bi fami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wa ya gano ƙarshen darajar tasa bare ya kai ƙarshen matsayin? To kai har a faɗi annabi ka ce akwai wani abu nasa da bai kai ba? Maƙiyin annabi ne kai. Maƙiyi ne kai ga annabi Muhammadu. In kana son annabi to za ka yadda komai na annabi ya fi ka. In ko ka ce ba haka ba, to zagi hular shugaban ƙasa.
Na'am.
Ka zagi hular shugaban ƙasan ku. Sai takalmin annabi Muhammadu. Ko ba fahimta ba ne? Irinsu kuma sun fi kowa girmama shugabannin saboda neman duniya. In zai faɗi sunan shugaba sai ya faɗa da kambamawa da girmamawa, excellency ko wane ne wane ne sai ya faɗa, amma da ya zo kan sunan Muhammadu sai ya ce sayyidina, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, amma ba zai iya risina wa annabi ya ce sayyidina Muhammadu ba. Wancan yana da title inda zai iya gaya masa, amma ba zai iya gaya wa annabi title ba. Allah muna son manzon Allah, kuma muna baƙin ciki da rayuwarmu muna ji ana faɗa wa annabi irin waɗannan kalmomi. Muna baƙin ciki. Allah ka turmuje hancinsu. Ba za mu daina faɗin annabi ya fi kowa ba, ba za mu daina ambata duk abin da Allah ya ba annabi ya fi na kowa ba, kuma duk abin da yake na manzan Allah to ya fi ni. Duk inda na manzan Allah, ba abin za ka duba ba, annabin za ka duba. Walillahu wa izzul abdi izzu malikihi. Annabin za ka duba, ba wai abin za ka duba ba. Yanzu wancan dokin ba na buɗe lata wani ba, da yake na abu buɗe lata wa ya san shi ba, da ya raba annabi ba gashi yau muna faɗarsa shekara 1600, ba gashi muna faɗarsa ba, amma yana na buɗe lata wa ya san shi, amma da ya raba annabi fa ba gashi an san shi ba. Allah ba mu albarka annabi.
وفي الصحيح عن أسماء بنت أبي بكر.
Ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Sayyidatina Asma'u, Allah ya kare da gare ta.
أنها أخرجت جبة
Ɗaya nisatan wata ita Sayyidatina Asma'u yar Sayyidina Abubakar Siddiqu, Allah ya kare da gare ta, yar uwar Sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta. Ta fito da wata jibba ɗaya lisiya ta Sayyidina Rasulullahi. Wato sai take cewa
وقالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسها.
wannan jibbar da kuka gani annabi yana sata.
Ta ɗauko ta bayan shekara 40 da wafatin annabi ne. Sai ta fito da rigar ta ce kun ga rigar nan annabi yana sa ta, ita ma yar bid'a ce, ita ma bata san darajar manzon Allah ba, ko bata iya tauhidi ba ne ba, yar Abubakar ce ba, amma ta ɗauko rigar manzon Allah. Me ta ce musu?
فنحن نغسلها للمرضى.
To mu yadda muke yi, wani jiƙa ta muke a ruwa, duk mara lafiya mu bashi ya sha ya warke.
نشفى بها.
Ita ma yar bid'a ce irin mu. To idan ana cin ƙasa a kiyayi ta shuri. Shi yasa haƙiƙanin abin annabi suke dosa, so ake a kankare martabar da ake bawa manzon Allah, kuma wallahi ba za mu daina ba, ba ku isa ba wallahi. Darajar annabi kullum ɗagawa take. Yanzu a sama'u ma yar bid'a ce ta ɗauko rigar annabi ta wanke ta ba da ruwan an sha ga marasa lafiya. Ita ce take faɗa a nan.
Na'am.
Wannan rigar a gurin sai da tana Aisha take. Bayan wafatin Aisha ta ɗauko rigar bayan annabi da shekara 40 da wani abu, take faɗa wannan rigar ta annabi ce wanda yake sawa. Idan ba ta da daraja ta wofintar da ita mana, idan ba ta da alfarma ta wulaƙanta ta mana, idan ba ta da daraja me yasa take tawassuli da ita ne? Wanke fa rigar ake, ruwan da aka wanke rigar ma'aikin Allah ake sha. Sahabbai ba zamanin sahabi, yar sahabi, yar Abubakar. Kai yanzu ana nan ana gaya maka yau akwai wani abu na annabi da bai da daraja, ko bai kai ka daraja ba? Ka kiyayi kanka, za ka mutu babu imani wallahi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, wato Zainuddin al-Iraqi, Allah ya kare da gare shi, har yaban wannan takalmin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Alfiya sa tasira sai da ya kawo baituka wajen guda 6 wanda yake yaban takalmin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Zainuddin al-Iraqi. Yau kuma wani da yake da'awa da sunna wai shi yake aibata takalmin annabi. Ai in dai baka yabi takalmin annabi kar ka kushewa annabi. In dai ba za ka yabi takalmin manzon Allah ba, to kar ka kushewa annabi wannan takalmin.
Na'am.
Sambatsan manzon Allah wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka al'arshin Allah da shi,
La ilaha illallah.
al'arshin Allah aka je da shi, har ya je bisaɗin ƙudusi takalmin yana ƙafarsa. Subtiyai guda biyu, takalma biyu annabi ya mallaka a duniya, wanda yake sa su wataran in zai sallah ya saka, in zai zauna ya cire, in zai sa ya sa kafar dama, in zai cire ya cire da ta hagu. Haka yake sa takalmansa, in zai sa ya sa ta dama, in zai fara cirewa ya cire ta hagu. Sannan wato Shoman Tijani har littafi yayi ƙaba ƙausaini fi khawasin na alaini, littafi guda.
Na'am.
Akwai malami guda da yayi littafi shi ma cikakke akan wannan takalmin na tun sama da shekara 900. Imamu Suyuti har littafi yayi akan takalmin manzon Allah. Ba maganar wasa bace. Bisadin Kudusi aka je da wannan takalmin ba. Takalmin da wuce al'arshi, kana magana wai dan adam ne kai mai girma, Allah ya karrama ka. In an karrama ka kana ina ka Isra'i da shi? Shi takalmin yana kafa sa ka Isra'i da shi. Kai kana ina darajar taka, ina martabar taka aka yi Isra'i da Muhammadu da takalminsa? Kai ka samu wannan alfarmar ta taɓa jikin manzon Allah? Wai me kai taɓa jikin manzon Allah? To takalmin a ƙafarsa yake, ya je munajati da Allah, har ya duka zai cire, ya ce aka ce masa dus ala firashina, ta koya Rasulullahi da wannan takalmin naka.
Na'am.
Da takalmin ya je ya ziyarci Allah ya dawo. To kai kana ina? Yanzu kai wannan takalmin da aka yi daren Isra'i da shi kake cewa ya kafi shi, kake cewa akwai wani wannan? Kana da imani? Kai a wutan ma ɗan ƙarƙashin wuta ne ɗan kai.
Insha Allah.
Wannan takalmin da manzon Allah?
Shehu Tijjani yana cewa mu ba takalmin annabi, ƙurar dokin sahabi ta fi kuɗi dubu a gun Allah.
Na'am.
Fa amaluna ma'ahum kadairu qadatin fi dabibi mumayyati. Shehu Tijjani ce ƙurar dokin sahabi ta fi kuɗi a gun Allah dubu. Kai yau ɗan wadda ba a san uwarta da ubanka ba, ba a san asalinka ba, a san asalin asalinka ba, kana magana akan takalmin manzon Allah. Takalmin da Jibril yake wa ladabi.
Na'am.
Jibril ya ga takalmi a kafan manzon Allah ba sai yadda ne ba. Kai shi takalmin kake cewa ka fi shi daraja saboda baka da imani. Anya da imani a zuciyarka kuwa? Malaman Hindu suka ce wallahi idan cewa za a yi ku taru za a ba ku labarin bawalin jakar manzan Allah ga yadda take, ga yadda dole mai imani ya tsaya ya nutse ji fitsarin jakar manzan Allah sai ka girmama shi. Kai da yake dan dangin wahabiyawa ne makiya manzan Allah da suka ce a fidda kabarin annabi daga cikin masallaci a daina zuwa a gaida manzan Allah, dangin su ne ke zaka ganin takalminsa ba shi da daraja. Rai na fansa ga takalmin annabi Muhammadu. Manzan Allah komai nasa daban ne. So da ka ga Asma'u ita ma yanzu duk bata gane wannan tauhidin ba, bata san darajar ɗan adam ba. A kawo rigar annabi ta matse a ruwa ta ba sahabbai ta ce ku je ku sha. Ta ba sahabbai, sahabbai ba take bawa, ba gama garin mutane ba.
Na'am.
Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
Ta ce da an kawo wannan wato ainihin riga sai mu wanke ta, mu jiƙa ta, ruwan sai mu ɗauka sai mu bawa marasa lafiya sai su sha shi warke. Allah ka warkar mana da cutar mu dan takalmin annabi Muhammad. Ka warkar mana da duk wata lalurar mu saboda san batsan manzon Allah. Allah ka dube mu da rahama ka ɗauke kunci da wahala saboda takalman annabi Muhammadu. Allah ka yi mana baiwa da ganin manzon Allah, ka yi mana baiwa da san annabi, ka yi mana baiwa da ziyarar annabi, ka cika zuciyarmu da imani, ka yi mana baiwa da ganin girman manzon Allah, ka kiyaye mu zamewa, ka kiyaye mu sauka daga layi. Wallahi ka daina karanta Qur'ani da hadisin annabi dan kai makiyin annabi ne.
Na'am.
Wallahi ku daina karantawa. Allah ya ba mu, Allah ya bar mu da annabi.
Amin.
Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah.
Amin.
Yana ganin sai mu tashi hadisin Abu Ali ko? Allah ya ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر.